Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kan labaran. Hukumar JAMB ta bayyana ranar da za ta fara jarrabawar shekarar 2020, amma sai ɗaliban da ke ɗauke da shaidar katin ɗan ƙasa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi holan wasu da aka kama da ake zargin su da manyan laifuka su 173, ciki har da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane. Wata mata za ta shigar da wani asibiti ƙara sakamakon sun ƙi amincewa da su cire mata ƙwayayen haihuwa saboda ba ta da aure. To, kanun labaran kenan, yanzu ga muhimman kanun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 27 ga watan Rabiu Thani shekarar 1041 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Disambar 2019 miladiya. Hukumar da ke shirya jarrabawar shiga jami'o'i JAMB za ta fara jarrabawar shekarar 2020 daga watan Maris 14 ga watan Maris zuwa 4 ga watan Afrilun shekarar 2020. Magatakardar hukumar Farfesa Ishaq Olayede shi ne ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamishinan ilimin birnin tarayya Abuja ranar Litinin. Ya kuma ce babu wanda za a masa rajista sai yana da shaidar ɗan ƙasa kamar yadda Majalisar Tarayya da Majalisar Zartarwa ta ƙasar nan ta ba da umarni. Don haka ya yi kira ga ɗaliban da su tabbatar sun yi katin shaidar ɗan ƙasar kafin lokacin yin rajistar ya yi. Shugaban hukumar da ke tantance jami'o'i NUC, Farfesa Abubakar Rashid, ya ce hukumar ta sallami ɗaya daga cikin ma'aikatanta bisa zarginta da karɓar cin hanci da rashawa a lokacin da ake tantance wasu jami'o'i. Rashid ya bayyana hakan ne a jiya a birnin Abuja a lokacin da yake ganawa da 'yan jaridu. A cewar sa, tantance jami'o'i yana buƙatar bin matakai daban-daban don tabbatar da ingancin jami'a. Farfesa Rashid ya ce aikin tantance jami'o'i mataki ne masu tsauri, hatta farfesoshi da suke aiki da su sai waɗanda suka yi karatu a jami'o'in Najeriya, wanda suka san tsarin jami'o'in ta Najeriya yadda ke gudana. Wato a ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano take don ganin ta kawar da ɓata gari a faɗin jihar, rundunar 'yan sandan ta yi nasarar cafke wanda ake zargin su da laifuka daban-daban su 173 a tsakanin 5 ga watan Disamba zuwa 23 ga watan Disamba shekarar 2019 da muke ciki. Kamar yadda kwamishinan 'yan sandan CP Ahmadu ya bayyana 'yan jaridu a lokacin da yake holan waɗanda ake zargin su a shalkwatar da ke Bompai. A cewar kwamishinan, rundunar ta yi nasarar cafke waɗanda ake zargi da laifuka garkuwa da mutane da suka kasance su 17, sai 'yan fashi da makami su 13 da ɓarayin shanu guda 10.
Mun samu nasarar kama mutum 173. Wayannan sun ƙunshi masu garkuwa da jama'a guda 17 da 'yan fashi guda 13 da masu satan dabbobi guda 10 da kuma masu safarar mutane zuwa wasu ƙasashe. Mun samu mutum guda wadda a ciki mun yi nasarar ƙwace kusan mutum 26 waɗanda yake shirin ya kai su wasu ƙasashe kamar yadda ya faɗa mana, Mali, Algeria da wasu ƙasashe a Afirka. Kila daga nan kuma za a kai su waje. Wannan mutumin ainihinsa mutumin Kamaru ne wanda ya samu wuri ya zauna a wannan jiha a cikin 'yan shekaru kaɗan da suka wuce. Kuma a halin yanzu har fasfot ɗin Najeriya yake da, wadda yanzu muna nan muna kan bincike a kai mu gano yadda aka ya samu wannan, kuma su wa suka taimaka mishi ya samu wannan, ko kuma ainihin ma takardar fasfot ɗin da aka samu jebu ne. Wannan muna jiran sakamako, kuma da zarar mun samu za mu sake sanar muku, ko za mu bi diddigi mu ga cewar mun cimma nasarar wannan abun. Galibi waɗanda suka zo mutum 26 ɗin nan mutane ne wanda ya ɗauko daga ƙasar Kamaru, a ciki har da yara ƙanana mata wadda zai raba su, kuma ya daɗe yana yi. 'Yan Najeriya ba kamar da ya faɗa mana ya kai wasu, wadda ya nuna cewar kusan fiye da mutum 100 an riga an kai su waje daga wasu ƙasashe daban-daban da kuma nan Najeriya, wadda suke zuwa wurinsa. Wasu a cikin sun yi wata 3, yadda suka zo 5, 10 haka yake ajiye su, sai ya gama haɗa su kafin ya tura ga ainihin ejojinsa da suke wajen ƙasar nan. Shi ma yanzu yana hannu. Sannan mun yi nasarar Kawo abin nan barayin dabbobi da kuma wadda suke garkuwa da jama'a. A ciki akwai musamman wadda muka samu kamar bindigogi na kiran AK-47 guda huɗu a wurinsu, kuma da wasu ƙananan bindigogi da kuma shanaye har kusan 500. A ciki akwai waɗanda suka zo suka gano shanunsu, wasu ma mafi yawancinsu duk a wajen wannan jiha aka musu fashi kuma aka kwashe shanun da gare su, kuma wasu su ma an kashe uwayensu kafin a taho. Bayan kusan shekara da wani abu ana bi, kuma Allah da ikonsa da muka zo muka fara bincike, Allah ya ba mu nasara muka gano su kuma muka gano shanun bayan fidda su ga maɓoya a wasu jihohin da suke maƙwabtaka da mu. Akwai wadda muka kama abin nan su biyu, su kuma a nan sun yi garkuwa da yaro ɗan shekara 11. Bayan sun buƙaci a biya diya, daga ƙarshe suka mishi allurar guba, suka kai shi suka binne shi a wani gari da ake cewa Wase a ƙasar a wannan ƙaramar hukumar Minjibir. Su mutanen wannan ƙauyen ba san kowa ba ne wannan yaron. Da safe suka gawa a cikin kabarin da bai da zurfi sosai, ƙafafun suna waje, suka tone wannan abu, suka kira DPO, aka bi wannan tsari na bincike, aka ɗauki hotunansa aka ajiye tunda ba san inda yake ba. A nan cikin bincike bayan na zo na samu wannan bayanin, a matsayin kwamishin ce dole sai mun bincika mun gano wanda ya aikata wannan laifin. Ta nan Allah ya ba mu sa'a muka bi har Kaduna muka sami waɗannan wadda suka aikata laifin nan, kuma suka nuna mana cewa lallai wannan yaron sun binne shi a wani wuri wadda suka ba da bayanin wannan Wase ɗin, ƙauyen Wase. Muka je wannan wuri muka tadda wannan bayanin a ƙasa kuma da hoton yaron da aka ɗauka lokacin kafin a sake mai kyakkyawan sutura, kuma iyayen suka tabbatar cewa lallai ɗansu ne. A haka muka ci gaba da bincike, kuma in Allah ya so za mu gabatar su kotu wannan.
Haka zalika rundunar ta yi nasarar cafke wani mutum da ake zargin yana safarar yara zuwa ƙasashen Turai da wasu mutane biyu, Aminu Suleiman mai shekaru 29, sai Abdulrashid Ishaq mai shekaru 32, dukkaninsu 'yan asalin unguwar Tudun Wada ne, Tudun Murtala ne, inda ake zargin su da garkuwa da wani yaro mai shekaru 11 inda suka binne shi da ransa a garin Wase da ke ƙaramar hukumar Minjibir a nan jihar Kano. To mujallar Matashiya, wakilin mujallar Matashiya ya ji ta bakin wasu da ake zargi aka kama su ake zargin nasu a helikwatar rundunar 'yan sandan ta jihar Kano da ke Bompai.
To yanzu ya aka yi aka kama ku, garin ya aka kama ku?
Mutane nawa ka taba kashe?
Mutane nawa ka taba kashewa da kashe lokacin da ka fara wannan harkar?
Uku.
Uku. Da me ka kashe su?
Da bindiga.
Me yasa
Me yasa ka kashe su?
Wajen abin ga. Wajen inda aka tarya su ki tsaya sai in halbe.
To na ga wata riga a jikin ka nan, misali rigar mece ce, ga wani kamar zobe zobe a jiki?
Wannan yaudara ce kawai irin ta malamai suke ba mu, su ce mana maganin bindiga ce.
Wane ne baka?
Malamai ne haka nan, wani duk suna nan an kama su.
Mun ɗauki wani ɗan ƴar uwata ne muka ajiye saboda muna so mu samu kuɗi. Saboda mu samu kuɗi.
Kuma kun samu kuɗin?
A'a, ba mu samu ba.
To ƙarshe ya kuka da shi?
Ƙarshe an samu maganin bacci da aka bashi ya sha maganin kuma ya mai yawa, yaron kuma har ya rasa ranshi.
Mun ga abu a gaban ka, me wannan?
Kayan da yaron ya sa ne.
Kashe shi kuka yi?
Eh, bayan an rufe shi aka je daga baya aka je gidan mai gari, aka samu labarin ai mai gari ya tsince shi, aka anso kayan shi a can wurin mai gari. Bayan mai gari ya sa an mai sutura, an mai duk abin da za a mai.
Ni ina sata ne, ina tsaga bangon gidan mutane ina shiga. In na tsaga bangon gidan mutane ina satar waya, laptop da ɗan kuɗaɗen su wanda suka ajiye.
Da me kake tsaga gidan mutane?
Da laya ne.
Wace irin laya?
Ƙanin alƙura ne ya bani.
Kuma kana yi ɗin kana successfully?
Ina yi.
Kamar gida nawa ka taɓa tsaga ka shiga?
Ai suna da yawa, ba su irgu ba.
To ya kake tsaga? Ka yi bayani yadda kowa zai fahimta.
Ina jingina a jikin bangon mutum sai dai na ganni a cikin ɗaki ko falo haka.
To ya aka yi aka kama ka?
Na koma gida ne, da na koma gida kuma sai aka yi wani faɗa a can garin namu. To bayan an yi wannan faɗa ne, ni kuma tsautsayi ya tsaga har da ni a cikin rigimar. To kuma sai 'yan uwana suka kai ƙara.
To ƙarshe sai daman ma'aikata sun san ni, suna zuwa suna gani na sai suka ce to daman ai ni tsohon mai laifi ne.
Ni ne direban wannan G5 ɗin. Muka sashi wannan bakin mai ɗin a ciki muka taho da shi.
Daga ina kuka ɗauko shi?
Nan a hanyar Zaria.
Hanyar Zaria.
Zaria Road eh.
A ina kenan a Zaria? A Zaria Road.
A kan hanya ne, so ba zan iya describing don mun samu motan ya riga lalace ne a hanya. Ba zan iya cewa daidai wuri kaza ne ba.
Ya kuka da mai mota kenan?
A mun same shi yana bacci ne muka tashe shi. Sai muka haska mai toci muka ce me ya ɗauko, sai ya ce mu injin oil ne. Dan ba yanzu ma da ake cewa ba bakin mai ba ne ba, ni ban san cewar ba bakin mai ba ne ba.
Ku nuna mishi makami ne ko me?
Ba makami, ba ma ɗaukan makami.
Haka kuma rundunar ta yi nasarar cafke wasu da suka ƙware wajen satar tayoyin mota har 570 a unguwar Sabon Gari, wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 15. Daga ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yaba wa 'yan sandan da sauran al'umma da suke ba rundunar haɗin kai wajen ganin an kawar da ɓata gari a faɗin jihar ta Kano.
Mun samu nasarori daban-daban. Waɗannan nasarorin sun kasance saboda kyakkyawan haɗin kai da muka samu daga jama'ar Kano da kuma matakan da muka ɗauka na inganta da kyautata hulɗa tsakanin jama'a da 'yan sanda, wato na ɓangaren community policing, da kuma haɗin kai da muka samu daga jami'o'i na daga hukumomi na tsaro da kuma waɗanda na 'yan sa kai wadda su ma da su muke haɗa mu samu nasara ɗin, da kuma amfani da na'urori na zamani kamar yadda na faɗi a jawabi na baya, wadda za su taimaka mana wajen cimma nasarar samun kama ainihin masu mayagun mutane masu aikata laifuka a wannan jiha.
Wakilin mujallar Matashiya Jamilu Lawan Yakasai ya rawaito cewa rundunar sun yi nasarar kuɓutar da yara 26 da aka yi safararsu zuwa ƙasashen ƙetare tare da ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu da wasu manyan muggan makamai a hannun waɗanda ake zargin nasu da yunifom ɗin sojoji guda 500. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Labarin zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo Matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Kashin farko na labarin ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗaura. Ana zargin wani ɗan sanda da ba a bayyana sunansa ba da hallaka wani mai shirin barkwanci ta hanyar harbinsa. Lamarin ya faru ne a garin Abeokuta da ke jihar Ogun a lokacin da mai shirin barkwancin mai suna Abiola Owonikoko yake nishaɗantar da wasu da suka halarci liyafar da ƙungiyar masu haƙar ma'adanai suka shirya. Shi kuma ɗan sandan ana zargin ya bar aikinsa ne inda ya shiga wurin bayan ya gama kwankwaɗar barasa ya soma wato bayan ya kwankwaɗi barasa ya soma nuna ɗabi'un da take wanda ba na daidai ba. A nan ya samu Okoniko, a nan ya soma harbe-harbe har ya harbi Okonikoro a ƙirjinsa, nan take ya ce gagarinku. Zuwa yanzu dai haka ana gudanar da bincike don hukunta shi wanda ake zargin. To aƙalla mutane 9 ne suka rasa rayukansu, sama da 100 suna asibiti bayan sun gama kwankwaɗar ruwan kwakwa, kamar yadda 'yan sandan Philippines suka bayyana. A cewar rundunar 'yan sandan, mutane 8 ne suka mutu bayan sun kwankwaɗi giyar gargajiya wanda suka kira da Lambanog a taron liyafa a unguwar Rizal da ke jihar Manila. Aƙalla mutane 122 da ke yankin aka garzaya da su asibiti sakamakon ciwon ciki da suke fama da shi da amai da gudawa. A cewar rundunar 'yan sandan, mutane 8 ne suka mutu bayan sun kwankwaɗi giyar gargajiya wanda suke kira da Lambanog tare da a lokacin da ake taron liyafar unguwar Rizal da ke jihar Manila. Aƙalla mutane 122 da ke yankin ne aka garzaya da su asibiti sakamakon ciwon ciki da amai da gudawa da suke fama da shi. Kamar yadda rahoton 'yan sandan ya bayyana, an yankin an wato zuwa yanzu mutane 9 suka rasu ƙasa da kwanaki 3 bayan kwankwaɗar ruwan kwakwan da suka yi. To da ƙasar China kuwa, wata mata da bata da aure ta ƙalubalanci ma'aikatan asibitin a jiya Litinin sakamakon ƙin amincewa da suka yi na cire mata ƙwan haihuwa sakamakon bata da aure. A dokar China dai ma'aurata ne kawai suke da ikon zuwa a rufe masu mahaifa, su ma sai sun nuna shaidarsu ta aure. Wannan shi ne karo na farko da 'yar China mai suna Teresa Zhu mai shekaru 31 ta je asibiti ɓangaren haihuwa don a toshe mata mahaifa don fuskantar abin da ta sa a gaba, wato a matsayinta na marubuciya akan abin da ya shafi jinsi. Teresa dai na buƙatar a cire mata mahaifarta ne a ajiye shi sai zuwa wani lokaci idan tana buƙata a mayar mata da shi. To da wannan labaran na ƙasar China muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa hukumar JAMB ta shirya, wato hukumar JAMB ta bayyana ranar da za ta fara jarrabawar shekarar 2020, amma sai ɗalibai da suke ɗauke da shaidar katin ɗan ƙasa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi holan wasu da aka kama da ake zargin su da manyan laifuka su 173, ciki har da manyan 'yan fashi da masu garkuwa da mutane. Wata mata za ta shigar da wani asibiti ƙara sakamakon sun ƙi amincewa da cire mata ƙwayayen haihuwa saboda ba ta da aure. A madadin dukkan suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman ƙarƙashin jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na gabatar nake cewa kasance da mujallar Matashiya.